Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 28, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba da suke Saudiya, su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Afzal ne ya ce, "Good morning my baby." Ya gaishe ta sai dai kamar ce mata ya tashi ki gudu. Bedsheet ɗin da take rufe shi da ta daɗa ja, ta shiga tattarewa a jikinta yayin da take ja da baya. Dariya sosai hakan ya bashi amma ya maze. Tashi ki wanka ki yi alwala mu yi sallah ko? Na haɗa miki ruwa mai ɗumi. Ya sanar da ita sai dai ko ta ƙyafta ido balle ta san yana yi. Ko in miki da kaina ne? Ya tambaye ta ba shiri ta buɗe baki ta amsa da a'a. Tashi to, sai dai ko ta sake motsawa ma ba ta yi ba. Baby na, nan ma shiru, ok zan fita idan kin kintsa sai ki min magana kin ji? I love you still shiru ta yi masa sai da ta ji ƙarar rufewar ƙofa sannan a nutse ta buɗe idanuwanta. Kallon gefe ta shiga yi don janyo kayanta ta sanya amma ina kayan ya mata nesa. Ta haka ta miƙe da bedsheet ɗin a nannaɗe a jikinta. Da zarar ta ce za ta tsuguna kuma sai ta ji wani irin zafi. Bayan nan ga yadda cinyarta ya yi tsami. Haka a sannu a sannu ta ƙarasa bayin hannu ta sa cikin ruwan ɗumin da ya haɗa mata. Har yaushe yake tsammanin za ta iya shiga cikin wannan ruwan mai uban zafi? Na sanyi ta buɗe ta tattara, sai da ya mata daidai sannan ta shiga ciki. Ta kai minti 5 a ciki sannan ta fito ta buɗe shawa ta yi wanka, ta ɗaura alwala a kai, sannan ta fito sai kishingiɗa ta sake yi. Ki ta sa a bakin ƙofa yadda Afzal ma ba zai iya sake shigowa ɗakin ba. Bayan ta gama komai ba ta yi tunanin za ta sake iya kallon cikin idanunsa ba. Vest ta sanya ta ɗaura zani, tana cikin sanya hijabi ne ta jiyo yana buga ƙofa. Tsabagen firgitar da ta yi har can ƙasanta ta jiyo zafi. Da mamaki Afzal ya gwada buɗe ƙofa ya ji ya ƙi buɗuwa. Baby na ya dinga kiranta, shiru ta yi tsaye cikin ɗakin. Haka ya ta bubbugawa amma shiru ya jijjiga ƙofar sai dai ina ta ƙi buɗuwa. Ga shi spare key ɗin sun na ƙofofin gidan gaba ɗaya suna cikin ɗakin. Roƙar ta yayi ta taso ta buɗe amma hakan tana jin sa ta ƙi ko da motsawa. Don kansa ya bar wajen ya nufi ɗaya ɗakin inda ya idar da sallah ya kwanta. Bayan ta idar da nata sallar ne ita ma ta tattara bedsheet ɗin ta shiga bayi tana wanke shi. Sabon bedsheet ta shimfiɗa sannan ta feshe wutan ɗakin da ta kashe wutar ɗakin ta kwanta. Sai can wajejen 10 na safe ne ta tashi, nan ma a sanadin ringing ɗin da wayarta take ta yi. Da sauri ta ɗaga ganin mami ce take kiranta. Hello mami, ta ce na'am baby ya kike? Lafiya ƙalau mami, ina kwana? Ta ce lafiya lau, ya Afzal ɗin? Lafiya ƙalau mami, ya Papi? Yana nan ƙalau shi ma ya fita ɗazu. Ayya ba komai ko? Ba komai na ce bari in kira ki. Kina lafiya dai ko? Ta ce na gode mami lafiyan mu ƙalau. Banda rashin kunya fa baby, ki yi masa ladabi da biyayya duk abin da ya ce ki yi ki yi, wanda baya so kuma ki bari, ba ruwanki da yi wa uwar gidansa rashin kunya kuma. Mami na sani kin faɗa min ai, to Allah ya maki albarka bayan kwana 2 sai ki kira umminsa ki gaishe ta kuma. To mami na gode. Yauwa sai mun sake waya. Sauke wayan ta yi tana hamma duba agogon da za ta yi ta ga 10:30 turƙa shi. Breakfast ɗin Afzal fa, miƙewar da ta ce za ta yi ne daga kan gadon ta sa wani ihu bisa zugin da ta jiyo. A hankula ta miƙe ta shiga takawa sai dai kamar ta sake yin tsami cinyar nata yayi. Yau ta shiga uku, ji take kamar ta yi kuka, haka ta nufi bayin ta yi wanka ta fito. Ta shafa mai da turarurruka sannan ta sa wata doguwar riga da ta yi mugun amsarta.
Fauda zalla ta shafa da farin lip gloss. Tana cikin taje sumarta ne ta ji saukan knock a bakin ƙofa ana bugawa. Gabanta ne ya mugun faɗi amma bata ce komai ba. Baby na, ta jiyo muryar Afzal. Na san kin tashi, to ki zo ki buɗe min kin ji? Ga breakfast nan fa yana jiran ki. Kunya ta ji sosai. Ta yaya yana mijinta zai yi girki ita ta kwanta kamar kayan wanki tana bacci? Ok, ki buɗe ko? Ko sai na kira Papi tukunna in ce gashi nan kin kulle ni a waje. Ta zaci wasa yake yi sai ta ji ya sa waya a handsfree, ta ji muryar Papi na sallama tukun. Ba shiri ta miƙe ta buɗe ƙofar, murmushi ya saka mata. Dama na ce in gaishe ka ne Papi. To Afzal, na gode ko? Komai lafiya dai ko? Alhamdulillah Papi ya ce to madalla. Yauwa sai mun sake waya. To ka gaishe min da baby, za ta ji. Nan ya kashe wayan, baki ta turo sannan ta juya mai baya ta ɗingishi ta shiga takawa har zuwa gaban mirror ta zauna. Kallonta ya tsaya yana mamakin ko me ya same ta take tafiya haka. Ƙarasawa ya same ta. Baby na, ya kira sunanta. Ina kwana? Ta gaishe shi ba tare da ta kalle shi ba. Taho kin ji? Hannunta ya ja ya miƙar da ita haɗe da rungumo ta. Lamo ta ta kwanta a cikinsa. I'm sorry, okay. Kin ji? Ta ji ya faɗa. Ko haƙurin me yake bata? Ta tambayi kanta. Ki yafe min kin ji idan na ɓata miki jiya. Ya sanar da ita haɗe da ɗago ta daga jikinsa ya ce ki yi haƙuri. Ka daina bani haƙuri Habibu ƙalbi. Ba ka yi min komai ba. Ta faɗa ba tare da ta bari ƙwayar idonsa ya haɗu ba. Ciwo ne take ji a lokacin sosai? Ya tambaye ta cike da tausayi. Kai ta gaɗa masa a hankali. Faɗa min gaskiya kin ji? Ba sosai ba ne, kar ka damu. Yatsansa ya sa ya ɗago fuskarta sai dai idanunsu ya haɗe. Na ga yadda kike tafiya, ko na kai ki clinic ne su duba ki? Ni ba na so, zai warke don kanshi. Ya ce to shi kenan, mu je mu yi breakfast ko? Bayan nan kuma sai ki sha magani. Kai ta gyaɗa mai a hankali. Sannu ko baby? Thank you yaya. Jiya wanda zai yi ne har ta canja bedsheet na ɗakin. Ina bedsheet ɗin? Ya tambaya. Na riga na wanke, ta sanar da shi. Ba na son kina sa kanki aiki fa. To yaya, so kake in barka ka wanke da kanka ne? Hannayensa ya zagaye yana mai matso da ita kusa da shi. Ni kaina magana ba na so. Ba na son maganar nan da kake ta faɗa cike da shagwaɓa. Dariya ya tsaya yana yi mata sannan ya shiga kwaikwayonta. Rufe mai baki ta yi ta ce, don Allah ka daina. Hannun nata ya sauke yana mai ci gaba da neman tsokanarta. Sauran abubuwan da yake faɗa ma ko wuƙa aka sa mata a wuya ba za ta iya tuna lokacin da ta faɗe su ba. Ganin tana shirin yi masa kuka ne ya daina ya ce to mu je kin ji mu ci abinci. A hankali suka shiga takawa, ganin tafiyan nata na ba ta wuya ne, kawai ya ɗaga ta sama a hannunsa har dining space ya kai ta sannan ya zauna da ita. Bayan sun gama karyawa ne ya ɓallo mata magani ya ba ta ta haɗiye. Za ki iya fita yau kuwa? Ina? Ta tambaye shi. Ina son na je na yi miki passport ne mu fara neman bizan mu ta Saudiya. Ba za mu iya bari zuwa gobe ba? Ta tambaye shi. Ciwon sosai ne haka? Zuwa gobe zai daina insha Allah kin ji? Ki yi haƙuri. Ta ce to shi kenan Habibu Albi. Kika ce ba kin ce ai ba zan kai ki clinic ba. Ni gaskiya ba na so. Ya ce to shi kenan, sannin ki. Kwantar da kanta ta yi bisa ƙirjinsa yayin da ya zagaye hannunsa a bayanta. Ini suka yi suna bacci ranar sai wajejen ƙarfe 3 Afzal ya tashi. A hankula ya sauke Amal daga jikinsa ya miƙe ya nufi bayi. Bayan ya ɗaura alwala sannan ya ajiye mata note a gefen gado. Gentle kiss ya sauke mata a lips sannan ya sanya kaya ya feffeshe jikinsa da turare ya fice. Da la'asar Amal ta tashi, miƙar da za ta yi ne ta ji ba Afzal a kan gadon. A hankali take buɗe idanunta inda suka sauka a kan note ɗin da ya ajiye mata. A haka ta ɗago kanta ta karance kamar haka.
Zan dawo nan ba da daɗewa ba kin ji? Kuma kar ki sake ki yi girki saboda zan zo mana da abinci. I love you. A da lafiya, ta furta tare da miƙewa, sai dai har yanzu da ɗingishin take tafiya. Bayi ta ƙarasa ta yi awwala sannan ta fito ta yi sallah. Bayan ta kammala azkar nata ne ta zarce gaban miro ta yi sabon kwalliya abinta. Kamar jiya yau ma tana cikin ɗaukan selfie ta ji mai gadi na buɗewa Afzal ƙofa. Har ta buɗe ƙofa za ta je ta tare shi, sai ta ji muryar wani na tashi, da hanzari ta koma ciki. Ba da daɗewa ba sai ga Afzal ya buɗe ƙofar ya shigo. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba ganinta da ya yi da sabon kwalliya. My baby, ya faɗa cike da jin daɗi. Welcome back Habibu ƙalbi. Hannunsa ya buɗe mata ta ƙaraso. Alamar ta ƙaraso. Ganin takawa zai ba ta wahala shine ya ƙaraso sannan ta faɗa jikin shi. Ya jikin naki to? Da sauƙi, ta amsa. Sannu ko kin yi sallah? Kai zalla ta gyaɗa. Ya ce to shikenan mu je, na taho da Sultan ne yana so ku gaisa. A'a ni kam gaskiya ba zan fita ba, ta ce. Ya ce saboda me? Ai ka fi kowa sani, da ɗingishi kake so in fita ya gani? Sai kuma ta shiru. Dariya sosai ta bashi amma ya matse. Ba za ki fita ku gaisa da aminin nawa ba kenan yanzu? Ka ce mishi ina bacci, ni gaskiya ba zan fita ya min dariya ba. Yanzu kam dariya sosai Afzal ya sa. Yaya Sultan ne fa ba za ki fita ku gaisa ba? Ba duk kai ba ne ka ji min ciwo? Ta sanar da shi. Tamkar za ta yi kuka, kuma ka daina min dariya. Ya sake rungume ta yana shafa gashin kanta a hankali ya ce to ki haƙuri kin ji? Ba zan ƙara ba. Kai ta gyaɗa masa a hankali. Bari in je in same shi to. In kawo miki abincin nan ko za ki jira in ya tafi sai mu ci tare? Ya tambaye ta bayan ya janye ta daga jikin shi. Zan jira ka, je ka same shi. Da haka ya fice daga ɗakin. Sai yanzu amaryar ta barka ka fito kenan ko? Sultan da har ya gaji da zama ya ce, da fara Afzal ya yi niyyar yi masa ƙarya ya ce Amal na bacci ne, amma yanzu da Sultan ya kama shi haka, ai ba halin yin ƙarya kuma. Yana sosa ƙeyarsa yayin da yake tunanin wane ƙaryar zai haɗa. Na gane, kar ka damu, ta ce ba za ta fito ba ko tana jin kunya. Ya ce malam ka yi ƙasa da muryarka, kada ta jiyo ka, ya sanar da shi kawai. Hakan ne kuma ko? Ya tambaye shi yana dariya. Wallahi ta ji ka, ta ji ka ne dai ba ruwana, na faɗa maka ba. Triple A gaskiya kam an sha ƙanshi, ya ce da shi cike da neman tsokana. Ɗan naushi ya kai masa da hannu yayin da ya zauna a gefen shi. Ba ka ƙi ka yi aure ba, yau kai ne a gidan nan gobe kai ne a can. Ka kasa saita kanka ko? Sultan ya ce kai dai kawai ka ƙyale matan nan, kai dai tunda ka samu Amal ai da sauƙi. Duk kuɗin mutum kawai suke so ba komai ba, sai mu je ƙauye mu aro maka ɗaya daga ai can. Su kansu bai waye ba, ba su san son kuɗi ba ko? Hakan kake so mu yi ma, amma Allah ya isa wallahi sai ga ni na ɗau 'yar ƙauye. Na ajiye a gaban mota wai ita matata ko? Wallahi mugu ne kai Triple A. Ya ce a'a ni fa shawara ce nake baka. To shi kenan ka riƙe shawararka ba na so, kawai ni ka kawo min abinci in ci. Ai babu, ya faɗa, kamar ya babu gidan amarya guda, Allah ba za ta saku ba kuwa, in ji Sultan. Haka fa kawai akan zan zo gidan amarya na ƙi cin abinci, shi ne za ka ce min babu. Ya ce to shi kenan akwai, sai dai cincin da su dambu idan kana so. Amal ɗina ba ta girki, ya sanar da shi yana ɗage mai gira. Allah ni dai ban yarda ba, Sultan ya faɗa. Wallahi ba a idonka na shigo da ledar abinci ba, kana gani ai. Lallai kan morewa kamar haka, gaskiya ni ma zan yi zuciya dai in yi auren nan. Ato ana faɗa maka kana wasa, aure daɗi gare shi. Kai maza, ni ko nake faɗa maka da gaske. To shi kenan, ni ma in yi zan yi na shiga daga ciki. Ko na huta da wannan gorin da ake min har na zo gidan amarya kuma a haɗa ni abinci.
Hira suka ɗan taɓa sosai, inda Afzal yake ta korar Sultan, wai ya tafi, Amal tasa ta gaji da jiran shi. Iskanci ya ta yi wa Sultan yana neman tsokanar shi. Ƙarshe ya raka shi sannan ya je ya kira Amal da ke ɗauke da Ƙur'ani tana karatu. Sai da ya jira ta kai ƙarshen aya sannan ya gyara muryar shi, hakan ya sa ta gano da mutum a cikin ɗakin. Masha Allah baby na, yaushe za ki fara bani karatun nima? Kai Habibu kalbi, taso ta ce mu je mu ci abinci. Da kansa ya miƙar da ita kamar ɗazu ya ɗauke ta har zuwa dining. Da daddare bayan ya fito daga bayi ne ya ce da Amal, tashi ki shiga na sirka miki ruwa mai ɗumi, ki samu kamar minti 7 ko 10 a ciki, zai miki maganin ciwon da yake ji. Ta ce ni ba na so, kamar ya ba ki so, me yasa? Saboda akwai zafi. Ba ki son ki warke ne? Ina so mana. To ai sai kin yi haƙuri kin shiga, gashi ma na sanya miki man zafi a ciki, idan kika fito sai na shafa miki, tashi ki je ki shiga kin ji? Ni ba na so. Lallashinta ya ta yi ya ƙyar ya samu ya ja ta cikin bayin. Ina tsaye a waje ina jiran ki kin ji? Hannu ta sa cikin ruwan, wallahi ya yi zafi. Ya ce to ai in ba da haka ba za ki samu sauƙi da wuri ba. Zan ƙara ruwan sanyi kaɗan to. Kar fa ki sa na zo na yi miki na sa ki ruwan nan ta ƙarfi da yaji. Ta ce a'a ka yi haƙuri. To ki shiga kuma kar ki ƙara ruwan sanyi a kai. Zan tsaya a waje ki sani idan kika ƙara ruwa zan sani. Ta yaya bayan kana waje? Ya ce to wasa yake da ni ko ya faɗa cikin tattausan murya. Kai ta saurin kaɗawa. Good, kar fa ki ƙara ruwan sanyin nan. Tana murmushi ta ce ba zan ƙara ba. Ya haɗe fuska ya ce ba fa da wasa nake yi miki ba. Na ce na ji ka fita, kar ya wuce, ban yarda da ke ba. Ki rantse ba za ki ƙara ruwan sanyi a kai ba. Rantsuwa ba kyau, ni gaskiya ba zan rantse ba. So kike na yi miki wankan nan da kaina ko? A'a don Allah zan yi nima. To ki rantse ba za ki ƙara ruwan sanyi a kai ba to idan na fita. Allah ba zan ƙara ba. Ya ce to shi kenan. Nan da minti ki samu minti 7 a ciki insha Allah. Kai ta gyaɗa mai ya sanar da ita ya fice. Kayan jikinta ta tuɓe sannan a hankali ta shiga. Da ƙyar ta iya zauna a ciki. Sai da ta kusan minti 8 a ciki ta tashi. Lokacin har ruwan ya huce. Watsa ruwa ta yi ta goge bakinta ta ɗaura awwalan bacci ta fito. Bayan ta gama shiri ne ta sanya kayan bacci da kanta. Yau amma bata tuɓe hijabin ba, sai da ta iso gaban gadon ta zauna. Su Amal an fara sakewa da Afzal kenan. Bayan ta gama ne ya ce to bari na shafa miki maganin zafin ko? Ta ce wai dole ne maganin nan ne? Ya ce eh, ko ba ki son ki warke da wuri ne? Shiru ta bata kuma cewa komai ba har ya ɗauko maganin ya dawo ya zauna. Ƙafafun nata ya miƙar a kan cinyar shi. Sannan ya ɗan tattare rigar nata. Sai da ya ga yana tattarewa tana saukar da rigarta. Wai me haka ne? To kaman a haka mana sai ka ɗage min kayan ne? Ta amsa tana turo mai baki. Ya ce na san maganin fitsararren bakin nan naki. Shiru tai bata sake cewa komai ba har ya kuma tattare kayan sama. Ina ne ya tambaye ta, nuni ta mai da wajen. Sannan ya shafa mata maganin. Cewa da ya bari ya ɗan murza. Sai da ya ji ta zuba wani ihu tana kiran maminta. Cikin sauri ta cire hannunsa. A rayuwa ba abin da yake rikitawa Afzal lissafi kamar sautin ihun Amal. Kaɗan ya rage bai faɗa a ƙasa ba. Haba haba bebi na, ya faɗa yana murza kunnen shi. So kike ki kurmantar da ni ne? To yaya haka ake shafa mutum man zafi ne? Ba a hankali ake yi ba. Bar shi ma kawai, insha Allah zai warke da kanshi. Raguwa kawai ya yi. Ayya Habibu ƙalbi, amma ai ka san ƙarfinmu ba ɗaya ba ne ba ko? To baby tsaya in yi miki a hankali. Da zarar ya ce zai murza sai ta sa ihu, don ba wasa ba cinyoyin nata mugun tsami suka yi. Ganin fa ba bari za ta iya shafa mata ba, gashi lokaci sai tafiya yake, kawai ya haɗe hannayen nata bugu ɗaya. Ya danne ta ta ƙarfi da yaji sannan ya shiga murza maganin.
Duk kalan ihun da take yi hakan bai sa ya sake ta ba, sai da ya murza ya kuma tabbata maganin ya shiga ciki tukunna. Kuka take sosai har da majina, yayin da cinyoyin nata gaba ɗaya suke mata zugi. Ba ƙaramin dariya ta bashi ba, amma ya matse kawai. Gaban miro ya nufa ya kawo mata tishu. Ungo share hawayenki, kukan ya isa haka. Ko ta kansa ma ba ta yi ba. Sai leƙa ƙafar nata take yayin da take jin yadda maganin ke shiga jikinta. Haba baby na, ki haƙuri kin ji? Yana maganan ne haɗe da zama a gefenta yana ƙoƙarin fara share mata hawayen. Cike da takaici da ta ƙwace tishu ɗin ta shiga sharewa da kanta. Bayan ta gama ne ya amsa ya jefar, ya ce to shi kenan, kwanta ki yi bacci. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta ja filonta zuwa ƙarshen gado ta kwanta. Murmushi ya yi sannan ya kashe masa wutan ya haura gadon ya kwanta. Filonsa ya matsar kusa da nata haɗe da ɗora hannunsa a kan cikinta wanda ta cire da sauri. Mayarwa ya sake yi, ita ko ta sake cirewa. Haba mai baby, ki yi haƙuri, ba zan sake yi ba. Shiru ta mai bata amsa mishi ba. Ya ce ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Yi haƙuri ki juyo mu kwanta kin ji? Ta ce haka kawai don kaga ka fi ni ƙarfi, ka yi ta min mugunta. Ni gobe zan koma gida wajen mamina. La ki yi haƙuri, bai yi zafi haka ba kin ji? Cike da dabara ya juyo da ita haɗe da aza kanta a kan ƙirjinsa, yana mai shafa bayanta a hankali alamar rarrashi. Ki yi haƙuri kin ji, idan kika tafi ai ba zan iya rayuwa ba. Da haka har bacci mai nauyi ya ɗauke su duka. Ko a washe gari Afzal bai bari suka fita ɗin ba, saboda gani yake yi kar cinyar nata su yi tafiya ya ƙara yin tsami. Sosai ya tausaya mata, bari ma idan ya ga yadda take ɗingishi banda wanka bai sake bari ya yi mata komai ba. Da ƙyar Ahmad ta barsa ya fita siya masa abinci, ita samo ita za ta yi girki, shi kuma ya rantse sai ta samu sauƙi tukun. Gidan Nazifa ya fara nufa don duba lafiyarta, shi kansa kunya yake ji, a ce tun da ya ƙara aure bai leƙo uwar gidansa ya duba lafiyarta ba, sai dai su yi magana a waya. Yau yini na uku kenan. Sallama ya yi yayin da ya shiga falon kasancewar bata san bata nan, ba wanda ya amsa. Ƙarasa ya ciki ya leƙa kicin, ganinta da bai yi ba, ya zarce ɗakinta, nokin ya sannan ya buɗe. Zaune kan gado tana waya ya tarar da ita. Ya Ruhi, ta faɗa. Haɗe da katse wayar da take, a guje ta miƙe ta je ta yi hugging nashi. Ya ce uwar gida na yi missing ɗinki, ya furta yana mai matse ta gam a jikin shi. Sun ɗau tsawon lokaci a haka sannan ya sako ta a hankali. Ashe za ka kewayo nan, kuma wani irin magana kike haka, kamar ba uwar gidana ba. Eh mana ya Ruhi, gashi tun da kai amarya ka mance da ni, ba haka ba ne. To yaya ne, ta tambaye shi, ta katse shi. Na yi maka uzuri a ranar farko amma ai ya ci a ce ka leƙo ni jiya, ko ba haka ba? Ya ce ki yi haƙuri Nazifa, na san na yi miki laifi amma ki yafe min. Ba komai, dama na san baka damu da ni ba. In ji waye ya magana haɗe da zaro wata ƙaramar bag daga aljihunsa, cike da rashin haƙuri ta tsaya tana kallon shi. Yayin da yake buɗewa, ya ce to wannan abun na kawo miki, ya sanar da ita. Lokacin da ya buɗe bag ɗin ne zobe ne mai kyau a ciki. Shigen irin na Amal, sai dai akwai bambanci kaɗan. Ta ce gaskiya ya yi kyau, ta numfasa hannunta ta ɗago a hankali ya sanya mata zoben. Ta mai godiya ta sanar da shi, haɗe da bashi kiss a goshinsa yayin da ta kasa daina kallon wannan zoben da ke ta walƙiya. Ko ba a tambaya ba an san mai tsada ne. Ta ce na gode sosai, ya ce a'a ki daina, ni dai da fatan ina son ki yafe min. Ta ce ai mai ruhina baya laifi. Ya ce to shi kenan, ya kike? Lafiya ya Amal, ta tambaye shi. Lafiyar ta ƙalau, na baro ta tana bacci ne. Da mun taho tare. Ya Ce na yi missing ɗinki sosai fa. Ta ce anya kuwa kai da Amal ke ɗebe maka kewa? Ke ta daban ce ita ma daban Nazifa, ki daina haɗa kanku kin ji? Kai ta gyaɗa mai zalla ta ce ina fatan dai kana matsala. Ba ka cikin matsala ko? Ya ce eh babu, kawai dai na yi missing ɗinki ne. Na kusa dawowa ai, nan da kwana 4 fa ya rage. Anya kuwa zan iya? Za ki iya mana, haba uwar gida, ki yadda da ni, ya faɗa yana yi mata kiss a kumatu. Cikin ƙasa da murya yake tambayar ta, kin tuna lokacin da muka je umara tare? Kai ta saurin gyaɗawa, ya ce to good, ina so mu tafi da ‘'yar uwarki ita ma. Ta ce ni kuma fa? Wani irin kishi ne mara misaltuwa ta ji ya rufe ta. Nazifa ba mun tafi da ke ba, to saboda me kuma Amal za ki ce da ke za a tafi? Ta ce ba haka ba ne, ba zan yarda ba. Bayan ka gama yi mata sati kuma ka sake ɗiban ƙafa, ku tafi umara har zuwa yaushe? Ne shi kenan ni kaɗai na zan ci gaba da zama a gidan nan? Kana ganin ka min adalci kenan? Nazifa ki kwantar da hankalinki, ya kike magana kamar haka? Kamar cewa kamar ke ban taɓa yin tafiya da ke ba. In ma baki manta ba da ke na fara saboda gudun ma wannan abin. Ya kuma za ki zo ki dinga faɗin haka? Komai zan yi fa a kanki zan fara shi. Don Allah ki kwantar da hankalinki, ba komai a ciki. Dan na tafi da Amal yanzu ya kamata ki fahimta. Da fara ta niyyar ta mai da hankali, amma tana kamar kalaman Rumaisa ne na cewa kar ki taɓa nuna masa kishinki, duk abin da ya shafi Amal ki nuna mai, baki damu da hakan ba. Sai ta canza ra'ayinta na dole ta shiga yayyafa wa zuciyarta ruwan sanyi. Nazifa na san kishi da zafi, amma Allah ya riga ya ƙaddaro miki, sai dai ki ƙara haƙuri a kan wanda kike yi a da. Kuma wallahi ina son ki nesa ba kusa ba, kuma ina girmama ki, kin cika uwar gida a duk inda ake nema haka, don Allah kar ki canja daga haka. Hakan yana bani farin ciki ne idan ke da Amal na ga kun haɗe kanku. Insha Allah idan Allah ya dawo da mu lafiya, daga baya za mu shirya dukanmu mu uku mu tafi, na miki alƙawari. Murmushi ya ga ta sakarwa tana ta sakar mai tana zagaye hannayenta a wuyan shi. Ta ce to shi kenan ya Ruhi, ka yi haƙuri da amsar da na baka bisa ga rashin yin tunani. Na amince kai da Amal ku tafi umara. Ai ni ma ka kai ni, kuma addini ya ce ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. So kamar yadda na ji daɗi ka kai ni, ni ma ita ma zan so ta ji daɗi idan kuka tafi. Da mamaki ya tsaya yana kallon ta tunda ta fara magana, wai shin wannan Nazifa ce da ya sani ne ko kuwa? Uwar gidana ya kira ta sai kuma ya kasa cewa komai. Ya ce kin tabbata? Shi kansa ya kasa amincewa da ita. Ta ce eh ya Ruhi, na tabbata. Ka kwantar da hankalinka, yaushe ne tafiyan naku? Da saura don ba mu fara shirin bizan ba tukunna. Ina so dai in sanar da ke ne. Ta ce to na gode, ina son ka sosai. I love you even more, Rabba'atul Bait ya amsa haɗe da kai mata light kiss. To bari zan koma. Ba za ka tsaya ka ci abinci ba? Kar ki damu, ba na jin yunwa. Har gun mota ta raka shi inda ya ƙirga kuɗi ya miƙa mata. Na menene kuma wannan? Ki ƙara akan wanda na baki. Ta ce to ai kuɗin zai yi min yawa. Ya ce kar ki damu kin ji, kin manta ke uwar gida ce fa. Daɗi ne sosai ta ji. Ta ce to na gode sosai. Ya ce ki ƙyale kawai, ba godiya. Ya amsa a haɗe da ɗago ta. Ka gaishe da Amal idan ka isa. Insha Allah ki kula min da kanki. Kai ta gyaɗa mai a nutse. Sai da ta ga ficewarsa sannan ta koma ciki, wayarta ta ɗaga take dannawa. Rumaisa ta kirawo, ta ce mata ya ne? Ba ƙalau ba, me ya faru? Ni dama tun farko na faɗa miki plan ɗin nan bai mun ba. Da bari kika yi na ci ubanta sosai, in ya so sai a san yadda za a yi. Kika to ke me ya faru haka? Gashi ta samu wajen zama, wai har Saudiya ma zai kai ta. Kai dan Allah, wallahi yanzu dan Allah ya zan yi. A ina kika jiyo labarin? Ta ce yanzu Afzal ya zo ya sanar da ni. Ina ce dai baki nuna mai tashin hankalinki ba.
Kaɗan ya rage amma sai na kawai danne na ce ba komai. Ya ce to shi kenan, za ki ga amfanin hakan a nan gaba. Ban gane ba, kina jin za su yi tafiya kina cewa zan ga amfanin haka? Ke daɗi na da ke kenan gajin haƙuri, ki bar su su yi tafiya. Kin ga idan suka dawo sai mu nemo mata 'yar aiki, mu ce 'yar aikin gida ya yi mata, dan aikin gida ya yi mata yawa. Me riba hakan? A dalilin uwar me zan nemo mata wata 'yar aiki? Ke kuma ki kwantar da hankalinki mana, ai ba wai don tsakani da Allah ba ne. Akwai yaron mai yi mana aiki, yara masu yi mana aiki guda biyu a ƙauye. Zan yi wa uwar nasu magana ta kawo min su, kin ga sai ki ɗau ɗaya mu ba Amal ɗaya. Don haka da ita ne za mu tsara duk wani abu da makircin da muke so, da ita za mu na amfani. Kin ga komai ya yi zafi, muna da sauƙi tunda ita tana cikin gidan ne. Duk wani umarni kawai mu za mu dinga bata. Insha Allahu sai mun fidda da Amal da kowa da take da shi a cikin gidan nan. Kai baby, ban san ya zan yi ba da ke wallahi. Allah ya tsunduma min ke a cikin aljanna. Ai muddin ina raye ba za ki sha wahala ba. Ki bar su su je Saudiya kawai su dawo, tashin hankali na nan yana jiran su idan suka dawo. To ki yi ma matar magana tun yanzu, don Allah ba sai idan lokaci ya ƙure ba. Kar ki damu, ke dai kawai ki kwantar da hankalinki kuma komi yaya kar ki nuna masa kishinki, balle ki buɗe ƙofar da zai dinga zarginki. To shi kenan baby, na gode. Washegari su Afzal suka fita inda aka yi wa Amal passport, aka shiga yi mata processing ɗin. Yini suka yi a wajen sai wajejen 5 suka dawo gida. Washegari da safe dai suka sake fita sai wajejen 3 suka bar wajen nan, ba don an gama ba, sai don suna son su ɗan yi ziyara ne. Gida gun Ummi suka fara zuwa sosai Ummi ta ji daɗin ganin su. Hira suka taɓa kaɗan sannan Afzal ya ce za su tafi. Yana son su duba Nazifa. Spices da dama ta ɗibo ta ba wa Amal, inda ta yi godiya sosai daga nan suka wuce gidan Nazifa. Don munafunci har da zuwa ta rungume Amal da fara'a. Sosai ta karɓe su ta yi serving nasu drinks da snacks. Ba wanda zai ce wai duk fara'an nan ba na munafunci ba ne, sai hira suke su uku suna dariya. Da suka zo tafiya kuma Nazifa har da cewa wai Afzal ya bar Amal, in ya so sai dare ya zo ya ɗauke ta. A kwana na uku ne suka gama processing ɗin international passport na Amal, sannan suka shiga yin biza. Shi dai bizan bai ba su wahala ba kasancewar akwai abokin Afzal da yake aiki a wajen. Yanzu jira kawai suke yi idan bizan nasu ya fito su fara shirin tafiya. Afzal na iya rantsewa wannan sati ɗayan da ya yi tare da Amal shine satin da yake ganin ya fi muhimmanci a rayuwar shi gaba ɗaya. Ba faɗa ba tashin hankali ba fargaba ba komai sai zallar soyayya kawai. Tabbas son Amal daga sama aka turo masa shi. Komi yaya ba zai taɓa iya haɗa soyayyarta da wani ba bayan iyayensa. Soyayyarta a jininsa yake, idan ba ita baya jin zai iya rayuwa. A gobe Allah zai kai su ƙarshen sati inda kwana Afzal zai ƙare. Tunda Amal ta ga ya shiga tattara kayayyakinsa jikinta ya sanyi, sai ta ji gaba ɗaya ba ta so ya tafi. Don yadda suka saba na sati gudan nan, sosai Afzal ya saba mata da zama a jikinsa muddin yana gida. To fa sai a jikin shi take zaune take kwanciya. Ya za ta yi yanzu idan ya tafi? Gaskiya Nazifa ta yi namijin ƙoƙari da har ta bar mata Afzal ma na sati guda. Ita kwana 2 kacal zai iya sake dawo mata, amma sai ji take kamar ta bi shi. Ya ce, "Baby na, ba za ki taya ni shirya kayayyakin nawa ba?" Ya tambaye ta yayin da yake nannaɗe kayansa yana sa su a cikin ƙaramin akwati. Ba ta ɓoye mai ba ta ce, "Ba na son ka tafi ne shi ya sa." Ya ce, "Za ki missing ɗina ko?" Ya kewayo yana tambayar ta. Kai ta gyaɗa masa a hankali cike da shagwaɓa. "To ai tafiya ya zama dole, kwananki sun ƙare a nan. Ko ba ki son in je in sami ‘yar uwarki kuma?" "Ina so mana, kawai zan yi missing naka ne," ta sanar da shi.
Kuma fa wai in ka tafi sai nan da kwana 2 kenan za ka dawo. Me yasa ba za ka dinga mana kwana ɗaiɗai ba to? A'a, bibbiyun dai zai fi baby na. Ɗaiɗai ai akwai gajiya. Shi kenan kun ta raba ni kenan? To shi kenan, ta furta ba walwala a tare da ita. Ya ce to matso nan, ya kira ta. Ba ta yi gardama ba, ta miƙe ta je ta same shi. Ya zaunar da ita. Bar haɗe ran nan da kike, kin ji? Ya magana yana shafa fuskarta. Kwana 2 kawai fa zan yi dawo insha Allah. Kai ta gyaɗa mai a hankali sannan suka haɗe leɓensu. Na ɗan wani lokaci ya sake ta, nan ta faɗa jikinsa. Hannayensa ya zagaye a bayanta yana rarrashinta. Kin san wani abu? Kai ta yi saurin kaɗawa tare da ɗago kanta daga jikinsa. Jan bakinta ɗaya ya shiga goge mata a hankali. Mu yi wanka tare. Wanka tare kuma? Ya tambaye shi haɗe da zaro, ta tambaye shi haɗe da zaro ido, ya ce eh mana, za ki yi missing ɗina ne ai. Ya tsaya yana kallon ta ya ce to ko ba kyau ne? Ta ce ita gaskiya a'a. Saukar da kanta ta haɗe da zagaye hannayenta a bayan shi. Ni kunyarka nake ji, ta sanar da shi. Murmushi ya saka mata haɗe da zagaye hannayen shi a bayanta shi ma. Za ki daina ne nan gaba. Taya shi ta ya gama shirya kayayyakinsa. Bayan nan suka tuɓe suka ɗaura towel sannan suka shiga bayin a tare. Shi da kansa ya sirka musu ruwan ɗumi. Sannan ya zuba shower gel a cikin suka kaɗa sai da ya kumfa sosai. Ya ce to ki fara shiga. Habibu Kalbi, ta furta cike da shagwaɓa tana turo baki. Ni ka fara shiga. Ya ce a'a, idan kika shiga dai sai ta shiga. To ka juya bayanka. Ya ce to wai me hakan ne? Ni dai ka juya bayanka kawai. Murmushi ya sakar mata sannan ya juya baya. Ni ban yarda ba, na san sai na tuɓe ne za ka juyo ka kalle ni, ni ba zan yarda ba. Ya ce to shi kenan, ki gaskata ni ba za a yi hakan ba. Ka rantse min to ba za ka juyo ba. Dariya yake sosai ya ce to na rantse shi kenan, kin ji ki shiga. Sai da ta ƙare masa kallo sannan a hankali ta sauke towel ɗin da sauri ta ƙarasa ta shiga ciki. Yana jin ƙarar shigarta ne ruwa ya juyo, sai ganin ta ya a ciki sai faman tattara kumfa take yi a jikinta kamar ba zai samu ya gane, wai ba zai samu ya gane mata jiki ba. Bayan ya shiga ne suka zauna suka yi ta hirarsu ta soyayya da kuma wasanninsu. Sai can ta ce ita bacci take ji, don haka suka wanke jikinsu suka fito, kayan bacci ta sanya, shi ma ya sa gajeren wandon shi. Sannan suka haye gado suka kwanta. Tun ranar da abu ya shiga tsakaninsu Afzal bai sake neman ta ba sai yau. A hankali a hankali yana tarairayarta da kalaman soyayya. Sosai suka gamsar da junansu ranar, daga ƙarshe suka faɗa bacci. Tunda suka koma baccin asuba ba su tashi ba sai wajejen 11. Nan ma tare suka sake yin wanka sannan suka fito suka shirya suka nufi kicin suna haɗa breakfast. Shinkafa da miya haɗaɗɗiya ta girka musu lunch. Bayan sun ƙara ci ne ya tattare wajen sama ya ja ta suka je falo inda ya zaunar da ita a kan cinyarsa kamar kullum. Ban taɓa ganin kin kunna TV a gidan nan ba, shin ba ki kallo ne? Ina yi mana, ta amsa. Me yasa ba ki fara ba to? Bata mai ƙarya ba ta ce, ni gudu nake kar na rikitar da wani abu, ban ma iya kunna TV ba. To ai sai ki ce in koya miki. To ka koya min mana. Daɗi sosai Afzal yake ji yadda Amal take sakewa da shi yanzu. Miƙo remote ɗin to. Bayan ta miƙo masa ne ya sake zaunar da ita a kan cinyarsa sannan ya shiga nuna mata. Tashar Sunna TV ya nuna mata da sauran dai tashoshi da ake wa'azi da karantarwa irin ta addini. Masha Allah, ta ce. Ta mai godiya sannan ya ce ki daina yi min godiya kin ji? Miƙewa ya tare da fekin nata a gefen bakinta. Sai microwave ɗin nan shi ma ka koya min amfani da shi. In case zan dafa wani abun ko zan ɗumama wani abun. Kicin ɗin suka nufa ya nuna mata yadda ake yi komai da komai ta fahimta. Wajejen 6 na yamma Afzal ya ce zai tafi.
Amal gaba ɗaya ba ta son ya tafi, sai gani take kamar idan ya tafi ba zai sake dawowa ba. Ba za ki raka ni ba ne? Hannunsa ya miƙa mata, tana yana sanya nata a ciki ya miƙa da ita. Har waje suka kai bayan ya sa akwatin nasa a cikin mota ya kewayo. Me zai gani? Amal har da hawaye. Ya janyo ta ya haɗe da kwantar da kanta a ƙirjin shi yana shafa kanta. Don Allah ki daina kuka, zan dawo. Ai kukan ya isa haka, kin ji? Ta ce zan yi missing ɗinka sosai. Ya ce ni ma na yi missing ɗinki ai kuma zan yi. Ya faɗa haɗe da ɗago ta. Ƙaramar fuskar ta ya riƙo cikin hannayensa sannan ya shiga share mata hawayen nata. Ya isa kin ji? Kai ta gyaɗa mai a hankali haɗe da aza hannunta kan nashi da ke riƙe da fuskar nata. A hankali ya miƙa ya dinga share mata hawaye. I love you, ya sanar da ita. Limsassun idanunta ta ɗago a hankali ta aza a kan kyakkyawar fuskar shi. I love you too. Hannunta ta sauke a kan lips nashi tana goge masa jan bakin da ta shafa mai. Wani abu ne ya tambaye ta, ta ce lipstick ɗina ne ya kama ka. Tsaya in goge, kar uwar gida ta gani ko ka haɗa kanmu. Murmushi ya saka mata ta goge ta ce ina jiran ki. Ina zuwa, ya ce da ita. Cikin motarsa ya shiga ya fito da wata envelope. Ga wannan ki riƙe in za ki buƙaci wani abu. Ya ce yana sa mata envelope ɗin a cikin hannu. Ta ce me kuma wannan? Please ka riƙe. Ta faɗa tana ƙoƙarin mayar mai. Hannun nata ya riƙe ya ce naki ne kin ji? Don haka ko me kike buƙata kawai ki kira ni. Godiya ta yi mai ta ce Allah ya ƙara buɗe. Amin, ya faɗa ciki ya koma ciki. Ya ce to shi kenan, ke ma ki koma ciki ko? Ni sai na ga ficewarka tukunna. Bai sake yin musu ba ya shige mota yana ɗaga suna ɗaga juna hannu yana kallon ta ta miro. Har sai da mai gadi ya kulle gate ɗin sannan ta dawo ciki. Tuƙi yake amma hankalinsa gaba ɗaya yana kan Amal. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.